Lokacin. Amma duka da aka bi son zuciya ne sai duka abubuwa. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane ni'iman da suke ciki sai sun canja wa kansu, sai ya rugurguza abu.
Ɗazu na ji ka ambaci can ɓangaren Russia, su ma daula ce ta Usmaniya. Shehu Usman Dan Fodiyo kana nufin har can ya je kenan koko?
A'a.
Yawwa.
Usmaniya na can shine na duniya.
Yawwa.
A shi daular Dan Fodiyo iyakanta wato ɓangaren Najeriya ne da wani yankin Nijar. Najeriya da wani yankin Nijar ne.
Da na ka ce Usmaniya, to a wani zai iya tunanin cewa to shi ma ya tafi can ne.
namu kenan. A namu kenan. Wancan kuma daular Usmaniya wato ɗan Turkiya ne. Wanda shi yana da ƙarfi na shi ya kusan za a ce shi ya mamaye ai ƙasashen Turawa. Ba mun taɓa gama kwanaki can na ce maka Turkiyan nan ɓangaren rabin ɓangaren ta yana Asiya ne, ɓangaren rabin ɓangare yana Europe. To shalkwatan ma a yanzu up to now a cikin Europe yake, shalkwatan Turkiya ɗin. To wannan da ake magana scientist na Haruna Yahaya, ai ba ɗan Turkiya ba ne, baturen Turkiya ne. So abin da yake faruwa shine kamar yadda muka yi magana, idan mutane suka canja layin da suke kai, suka sa rashin adalci, sai Allah ya canja abin, sai wasu su hau kansu. To musulmai a lokacin nan daular sai suka zama suka bar tsarin bin tsarin a ka'ida, shine sai Turawa suka zo suka seizing power a hannunsu. To su ma a daular Rumawa sai ya zama sun samu irin wannan matsalan, sai wasu ɓangaren mabiya a cikin Turawa sai suka ce ba su yarda da wai tsari na abin da ya shafi religion ba, sai dai aka koma wani abu da ake ce ulmaniya, wato tunanin ɗan adam. Ɗan adam shi ya kamata ya tsara ma kanshi rayuwa, Ba wai a ce wani ba.
Ba wani ba.
To su ma aka samu rigima har aka zo aka overthrow ɗinsu, su ma aka koma cewar a fasal din alal mulk, aka raba addini da mulki. Su kansu to wato masu biyan addinin Almasihu. To mutane ina so su gane wani abu da yawa, ina ganin wani su ba su gane yadda abun yake ba. Wato su Turawa ba karkace wai a'a ai su ba su bin addinin Almasihu suna son ne su danna musulunci, su rugurguza musulunci. A'a, su Turawa su suke ƙoƙarin gaba ɗaya ba sa son abin da something religion.
Ba sa son duk wani abu da ya shafi addini.
Babu, ba sa so.
Kowane irin addini ne.
Kowane irin addini. Ba faɗa suka yi suka sa suka rusa addinin Almasihun ba? Tsarin da ake bi na addinin Almasihun din, according to the religion din, sai suka rusa shi, sai suka ɗauko tsari na falsafa na ƙwaƙwalwa. Kaga su Good.
Ilimin ka kawai.
Kaga su kansu Turawan suna faɗa ne da addinin Almasihu, ba sa son shi ya zama shi ne yake guiding, yake motto wanda shi ke jan su akan tsare-tsaren su. Ka fahimta? Ba wai addinin musulunci ne kawai su ba sa so ba, a'a, su any religion ba sa son shi ne kawai.
Shi dai kawai a bar mutum ya yi tsarin yadda kawai kwakwalwar shi ta tsara
Yadda zai tsara ma rayuwar shi, ya nema ma kanshi mafita. Falsafa kenan. To wannan shine yasa su kansu masu bin addinin Almasihu that time suka samu matsala, gwamnatin ta rushe. In baka manta ba, shi Galileo Galilei nan shi ya fara kirkiro telescope wanda su mutane suka sani, yan boko. Da ya kirkiro, ya hango Jupiter, duniyar Jupiter da watanni guda 5, shine sai fadan mulki na wancan lokaci, lokacin ana bin religion na addinin Almasihu, suka ce sam shaidan ne ya jujjuya mai ƙwaƙwalwa, ya ce ya ga wani ta duniyar Jupiter, ya ga wasu watanni guda 5, waye waye. Suka kasan an mai bulala, an yi azabtar da shi a lokacin nan, aka kulle shi shekara 8. Aka ce da aka fito da shi, aka ce mai don ya ce duniya tana juyawa ne, aka ce me zai faɗa a kai? Ya buga kafan shi a ƙasa, ya ce lalle ƙasan kina juyawa, juyawa kike. Amma da end an zo an sake shi, amma lokacin ya tsufa.
Ba shi da wani tasiri a lokacin.
Yawwa, ya tsufa lokacin nan. To kaga daga baya shine gaba ɗaya ma dai aka rusa tsarin addini Su kansu wato masu bin addinin Masihu din, aka cire harkar religion a cikin government. Government ta zama independent kawai.
Ba ruwanta da wannan
Ba ruwanta da addini.
To a za mu iya kwatanta a yanzu ma yawancin gwamnatoci zaka ga sukan fita su ce to ba addini a cikin harkan su, ba kaza kaza.
To ai tun daga wancan that time har zuwa yanzu shine ai system da ake bi kenan. Ka fahimta? To sai dai kawai su masu mulki da suke kuskure, ko da ba addini ake ba, dole haƙƙin waɗanda kake shugabanci sai Allah ya tambaye ka akai. Saboda haka dole, ko suna so ko ba su so, dole akwai addinin za ta shiga ciki ta yi aiki, domin dole ne wanda kake shugabanci ka bashi haƙƙi. In ka tauye mai haƙƙi, to ranar kiyama maimakon ka je cikin ni'ima, to cikin azaba za ka je.
Za shi.
To zai je, tunda kai ba mai mulkin ba ne. To wannan sako ne ga masu mulki. Dole ne mutum kar ka gama maka kukan jiniya, ana mene, ana respect, ana girmama ka, a waye gari kuma ka yi karkon kifi. Ai ka san karkon kifi ko? Daga ruwa?
Ya koma wuta.
A tukunya za ka ce, an ka ce ya koma wuta, ai ka zananta.
To me zai
Daga ruwa ya koma tukunya.
To ai ma tukunya ya kasa saman wuta take.
To shikenan, a batta da yake da kaga zai gasu. To ba a fatan haka, Allah ya sauke. Ko Allah wanda Allah ya bashi mulki to ya kamanta adalci.
To amma Amma na fahimce ka, wannan ya nuna cewa wanda ake tunanin cewa akwai wani addini a keɓance khasatan da ba a so kenan su rayu a ƙasa, a doron ƙasa.
To aha.
Wato maganan ba haka ba, ko duk wani addini ne ko ba wai addini ɗaya ba ne.
Any religion Ba su son addini, kowane addini a cikin harkan government. Government daban, addini daban. Don haka kar ka ɗauka cewar musulmai kiristoci na ma musulunci sun suke so su hau kan musulmi waye waye. Kai ne a gurin ka haka, amma su turawan a gurin su su ba haka ba. Su any religion su ba sa son harkar addini.